Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka kashi na 13. Bulama babba. Kukan Yohanasu ba ƙaramin gasa min zuciya yayi ba, amma na kasa rarrashinta ko jin tausayin halin da ta shiga. Asali ma gani nake hukuncin da Zubaina ta yanke akan Yohanasun daidai ne, tunda ko babu aure a tsakanina ni wanta ne. Da ta hidimta wa matata da 'ya'yana da suka kasance ƙannenta, ai ba wani abu ba ne. Amma na so Zubaina ta bar mata motar ta a hannunta, sai dai ta yi furfur ta ce sai na karɓo ki ɗin motar. Jin Zubaina nake yi a safiyar yau ta mamaye ko ina na zuciyata, bana ji bana ganin kowa, kuma ina ji a shirye nake tsaf in mata dukkan abin da zai faranta ranta. Numfashi na ja na fice a ɗakin bana ko waige. A bakin mota na samu Zubaina, kiɗin motar na damƙa mata. Murmushi ta yi, ni ma na mayar mata. Ga kin nan, sannan na isar da saƙonki har ma na bata kuɗin cefane kamar yadda kika ce. So daga yau za ta soma aikin ta. Dariya ta yi ta ce ni ma na samu in huta da maganar girki tunda mu ba zama muke yi ba. Asiya kuma ita ce dama mai girkin, ita kuma aure za ta yi nan kusa. Nafisa kuma uwar Chad bata iya komai ba, amma Bulama ka yi ƙoƙarin siyo gado yau saboda a kafa a ɗayan ɗakin, bai dace ka ci gaba da kwana a katifa ba. Agogon hannunta ta duba ta ce ya kamata ka tafi kar ka yi latti ko? Murmushi na yi, ji nake don so kamar in cinye Zubaina, na ce da ita sai abin da kika ce ai gimbiya. Farta min da idanuwa ta ce to na ce ka shiga motar ka ka tafi, ina jiran fitowar su Asiya ne, zan sauke su a makaranta. Sallama na yi mata na shiga motata na fice. A gidan idanu na lumshe, kaina sai aiki yake yi tamkar agogo, tsabar cazuwa sai tunanin abubuwa barkatai nake yi. A haka har na isa ofis ƙofar Zubaina. Ihu na yi bayan fitar motar Bulama, lallai wannan boka bala'i ne. Jiyan da Bulama ya dawo yaro a gabana, duk abin da na ce mishi sai kawai ya yi, ba tambayar dalili balle gardama. Yanzu ne uwar Bulama za ta ɗanɗani baƙin ciki, da yanzu ne wannan mayyar mama ganar ta zo, wallahi da korar kare zan sa ɗan nasu ya yi musu. Ya kuwa kashinta ya bushe a gidan nan. Ina cikin wannan hali na farin ciki Asiya ta iso ita da yaran. Asiya maza ki shiga ɗakin ku ki kwaso kayan wankin su Maryam da na kulle za a kai wanki da na baban su duk ki kwasa ki kai ma amarya za ta soma aikin aljanna. Da ni da Asiyan duk muka saka dariyar keta. Maryam da Bawa kuma suka shige mota sai surutu suke min. Asiya da Nafisa na hango kici-kici da kayan wanki sun nufi best quarters, basu jima ba suka fito muka wuce. Anti kin ga idanuwanta kuwa sun kumbura da kuka, alamu kwana tai tana shirgar kuka. Murmushi nayi na ce ba da ban na tashi tsaye ba da ni ce zan kwana ina kukan. Yaushe zan iya, ba dai burin su su raba ni da Bulama ba shine yasa suka aura mishi kanwar shi ko? To ni na raba shi da su, dan sauran umarnin su da yake bi yanzu kan babu shi babu su, sai dai su zo inda yake. Sai hirar mu muke mai daɗi da ƙannena. A makarantar su na soma sauke su, sannan na sauke su Maryam. Ni kuma na wuce office don yau operation za mu fita kan Kabala Costing. Wasu 'yan daba ne suka tada tarzoma jiya da daddare kuma an shaida mana yau za su koma layin banda kashe matasa uku da suka yi. A cewar su fansa ce suka ɗauka. Yau duk wanda ya gani ya san ina cikin farin ciki don ko baki na kasa rufewa. Mama ce ta kirawo wayata, Zubaina ni na ji ki shiru ba wani motsi ne wai ni fa ko bacci wallahi ban samu mai kyau ba tunda kika faɗa min wannan lamarin. Dariya nayi na girgiza kai. Lallai mama tana ji da mu sosai, burinta ta gan mu cikin farin ciki da walwala. Mama aiki ya faɗa, ban ma yi amfani da maganin wajen ki ba na wannan. Babu bawan da ya isa ya zaɓar ma kanshi rayuwar da yake so kuma a ce ya samu hanyar ba gargada. Ƙila aure na da Bulaman babba shine abin da yake rubuce a allon ƙaddarata. Na rasa ma darajata, na fawwala ma Allah komai, babu wani zafi da raɗaɗi da zan ji wanda ya wuce zafin fyaɗen da aka yi min. Ina kaiwa na sai kuka, na tashi hankalina sosai, ni kenan a cikin kuka da kulle kaina a ɗaki. Yanunu ta rasa yadda za ta sa ni, ni kaina fatan mutuwa nake yi ma kaina sosai. A hakan take ta gyara ni da magunguna, wasu na ci wasu na sha wasu kuma na wanka. Ga kulle kam ta matan aure da shumar humura da nake shafawa. Sabulun wanka na ma ƙamshin shi ba na wasa ba ne. Ni ɗin ce bana cikin hayyacina kullum a cikin kai kuka na ga Allah nake. 'Yan gidanmu duk wanda ya kawo min ziyara da kuka yake tafiya.
Hakan da na gani ne yasa na daddage na aro nutsuwa na damfara ma kaina, shine na soma ganuwa. Nasiru kuwa bai ƙara ganina ba, bai kuma jin muryata ba, ni ban ma san yadda aka ƙare da zancen shi ba. Wata ranar Juma'a ina zaune a uwar ɗakin Yanunu, na jiyo murya Hajja Fati ƙawata suna gaisawa da Yanunu kamar a mafarki. Ki shiga tana ciki, sai kika ji abin da ya faru da ita ko? Hajja Fati ta ce, wallahi jiya na shigo gari, umma mu take labarta min abin da ya faru. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Ki shiga tana cikin wancan ɗakin. Ni dai ina jiyo su sai ga Hajja Fati ta shigo da gandame man ciki a jikinta. Ganin cikin ya sa ni jin sanyi da farin ciki a raina dan shekara 5 da auren Hajja Fati, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Maganganu babu irin wanda bata sha ba na samun ciki, daga na gargajiya har na asibitin, har aure mijinta ya sake saboda rashin haihuwar nata. Hajja Fati ƙawata ce ta ƙud da ƙud, maƙotanmu ne kuma tare muka yi karatu tun daga firamare har sakandare. Baba Kuru ne biya mata kuɗin karatu kasancewar mahaifinta ya jima da rasuwa. Hajja Fati, ke ce da safen nan haka? Sai ka ce wacce ta yi mafarki na, sai na ga abin arziki ashe an samu, shine ko a waya baki bani labari ba. Jikinta a mace ta zauna. Yohanasu, ke ce kika rame kika yi duhu haka? Kin ganki kuwa inda kika zama? Ki ɗauki dangana mana Yohanasu. Ki yi fatali da abin da ya faru da ke, ko don kwanciyar hankalin ya innana. Na ga ita kanta ta yi rama sosai sai wuya. Murmushi na yi mata kawai sannan na ce na riga na dangana, dan da a ce ban dangana ba da yanzu na biye ma sharrin zuciya na halaka kaina. Hajja Fati, wannan ramar tana da nasaba da rayuwar da ke tunkaro ni a gaba. Abin da ya faru a baya ya shige ai. Mikin dai yana cikin zuciyata abadan. Ta yaya zan soma rayuwa da Bulama babba alhalin sai abin da matar shi ta ce mishi. Duk da kullum a cikin addu'ar neman dacewa nake, amma kuma zuciyata a cikin zulumi da tararradi take a koda yaushe. Hajja Fati ajiyar zuciya ta sauke ta ce, zahiri maganar ki abin a duba ne Yohanasu, auren soyayyar ma yaya yake cikawa balle auren dole. Ni kaina abubuwan da nake fuskanta a wajen Ahmad ai abin ba na wasa ba ne. Ya nasu tun da Ahmad ya aure na zama banza, share gidana ta fi ni daraja a idanun shi. Allah ya dube ni ya so ni bani ciki kafin amaryar. Na yi tunanin haka zai sa Ahmad a farin ciki, amma wallahi ta cikin amaryar shi yake yi. Kwanakin baya na dawo gida ai na yo yaji, a ranar Umma ta mayar da ni. Ya nasu Umma ta ƙi ta saurare ni in faɗa mata halin da nake ciki ma, sai cewa take in riƙe maraici na in dube ta. Ke ga ciki ga damuwa, hawan jini ya rufar min. Da na ga zan mutu ba shiri na soma shan kayan maye, su kaɗai nake sha in samu nutsuwa a zuciyata. Ya nasu to in ban sha ba mutuwa zan yi. Takaicin ɗa namiji, dubi yanda ya zubar min da ajina duk gayena, amma yanzu dube ni fa. Da kallon mamaki na bita, da a ce a bakin wani na ji labarin ba zan fa taɓa gaskatawa ba. Hajja Fati da Ahmad wata soyayya suka gudanar mai ban sha'awa kafin aure. Duk wanda ya san Ahmad to dole ya san Hajja Fati. Haka ita ma duk wanda ya san ta ya san Ahmad. Amma yau shine ya juya mata baya har take shirin hallaka kanta saboda shi. Haba Hajja Fati, me kai ki shan kayan maye? Addu'a ta ce ki kama, amma ba ki kama abin da zai iya taɓa duniyar ki ba. Ya kike ganin ran da Umma za ta san halin da kike ciki za ta ji. Kar ki bari ki halaka kanki akan namiji. Dariya ta yi min, ba fa za ki gane ba ne Yohanasu, sai lokacin da tsananin damuwa ya kama ni ne nake shan abin maye. Da zarar na yi bacci na farka sai ki ji zuciyata sawai da ita. Shi kanshi kaina sai yayi fayau, kuma raba dare nake ina addu'ar Allah ya bani mafita Yohanasu. Takaicin ɗa namiji da kishiya ya fa wuce tunaninki, balle ke mai mugun sa abu a ranki, maganar da ba wata magana ba ma sai ta hana ki bacci. Har depression ne ya kama ni lokacin cikina yana wata na 4. Dubanta na kuma yi cikin sarewa na ce da ita, ki dai kiyaye, kuma ni ina ganin ki koma makaranta, ki haɗa digiri ɗinki, ki ɗan samu aiki. Rashin lokaci zai iya rage miki matsala, amma sai an yi biki za ki koma dai ko? Dariya ta yi. Har Kaduna sai na kai ki ai Yohanasu. Ganin Hajja Fati ya sa na ɗan saki jikina, sai hira muke yi na yaushe gamo. A wajena ta kwana sai washe gari sannan ta koma gida. Innana a ɗakin Bagulaji matan gidan duk suka taru har da Innana. Mama Gana tana ta tsara yadda al'amarin bikin 'yan matan zai kasance. Ni ina ganin a yi jeran yaran nan da wuri sabida a huta. Maganar kayan katako kuma zuwa gobe ni da Bagulaji za mu je kasuwa. Sai mu zaɓa musu abin da ya dace. Ke kuma ya guji ke da.
Yakura, sai ku duba mana kayan kicin, ɓangaren labulaye da su kafet kuma sai Inna na ta ɗauka tunda ta iya zaɓe. Mu samu mu gama komai a cikin tsanake. Baba Kura ya tura min kuɗin duk abin da za a buƙata. Cewar Mama Gana kenan. Inna na ta ce maganar cincin da suna kiya kuma na yi ma Ummin Hajja Fati magana, tunda dama ita ke yi, sana'ar ta ce. To na faɗa mata gobe Wakil da Bulama ƙarami za su kawo mata buhun fulawa 7 na cincin da dubulan buhu 1 na alkama domin yin alkaki, sai buhun sukari, sai buhun shinkafar tuwo da rabin buhun siga da kayan ƙamshi. Na siya an kai gidan Baba Gwamma. Maganar nakiya da za ta yi saboda a samu a kammala komai kafin gidan ya cika da baƙi. Abincin biki kuma Hajja Gana ta ce ta yi ma wata magana mai yin sana'ar abincin biki. Za ta yi abinci kala uku ranar ɗaurin aure saboda baƙi. Bagulaji ta ce eh, ni ma ta yi min magana saboda ta bani wasu atamfofi da les, ta ce in ba tela na ya ɗinka mai Hanasu su. Shine da nake karɓar kuɗin ɗinkin take sanar da ni maganar abincin 'yan ɗaurin auren. Allah ya sa a yi da mu wannan bikin. Baba Kura yana kashewa wannan biki kuɗi sosai gaskiya, kamar ba a taɓa yin biki ba a gidan haka yake ji. Dariya suka yi dukkansu, shirye-shirye sosai suka yi, abin babu kama hannun yaro. Ana gama biki saura sati guda gabaki ɗaya an gama komai. Amaren an je an yi musu jeran su, mazan kuma kowanne ya gyara inda zai ajiye matar shi. Gida ya soma cika da baƙi, 'yan Potiskum ne, 'yan Maiduguri, 'yan Yobe ne, jama'ar Yobe ne, duk kowa ya taho. Duk inda ka gilma yaren Kanuri da ƙamshin humra ke tashi. Duk matar da ka gani zaka ganta saye cikin lafaya, hannu da ƙafarta kuwa ya sha ƙunshi baƙi. Gidan kuwa ya sha fenti sabo. Iyayen amare da angwayen kuwa kowacce ɗanta ya gyare mata ɗakinta, an yi musu fenti. Atamfa sufa suka yi ma iyayen nasu anko na ranar ɗaurin auren kenan. Dan akwai walima da za su gudanar a cikin gidan ranar ɗaurin auren kamar yadda dama suke yi duk aure. Ga tarin al'adun auren Kanuri da ake gudanarwa, babu ko guda ɗaya da ake bari saboda al'adu ne masu dogon tarihi a cikin yaren Kanuri. Ya nasu tun biki saura sati guda ya nunu ta dawo da ni gida can ɓangaren ya Bagulaji kishiyar ya Innata ta kai ni saboda kara. Ƙawayena duk muna can. Ya guji ƙanwata ɗiyar ya Bagulaji ita kuma ta koma ɗakin mu ita da nata tawagar. Ni dai na kawo kalar tausayi, babu wuya sai kuka, gaba ɗiki ɗaya na sade. Ga gidan ya cika dan babu masu katsinke. Duk inda ka ratsa yare ke tashi. Hajja Fati tana tare da ni da 'yan tsirarrun ƙawayenmu.